Dandanan karkace ku bari kafirci ne kayya kayya, za su yi rubutu a kanka, ba ma za su saurare ka ba ko su fahimce ka. A'a, idan ka zo ɗan leƙa ka ga me suke, ɗan bi su sannu a hankali, sannu a hankali, kana kau musu da tunani da hankali har su dawo kan tafarkin da kake buƙatar su bi. Allah ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Kace lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara.
Haka yake.
Shine Azara fa. Wannan duk kaji ya cire Azara ya kama ka tara, to ra'ayin shi ne ba ra'ayin Allah ba.
Haka yake. Gaskiya ne.
Azara ne shine mahaifin Annabi Ibrahim, ba wai kanin mahaifinsa ba ne ko menene menene, a'a. Azara mahaifin ne.
Na'am.
Yake ci da mahaifin nan nasa, atattakhidhu asnaman aliha, yanzu baba, yanzu gumaka, sassaƙa, duwatsu, itace, laka, tunkuza ma fa za ka iya gunki da ita ba.
Haka yake.
Alaji, ka iya samun tunkuza lafiya lau, ka tura ta sufa ta mutum lafiya lau.
Gaskiya ne.
Ka ɗan jefa ta ma cikin mai, ka ɗan ƙoni ta soyu, ka aje ta ɗan abin nan. In ana tafiya ana tafiya, in wahala ta wahala, ka ɗan cire hannu guda ka ci ai haƙuri zan maida ma kuma gida.
Allah ya kan malam.
Eh, ka murje shi ka murƙushe shi.
Gaskiya ne.
Allah ya sauwaka. Ya ce inni araka, lalle baba ni fa ina ganin ka fa, ba kai kaɗai ba, ko maka da mutanen da ke rufa ma baya ka, ina ganin baba ku da lalle mubin, kuna cikin bata a baye. Anya baba, hanyar nan kuna ganin za ta bulle? Gaskiyar magana baba, hanyar nan da ta hanya ce kuka hau.
Gaskiya ne.
Ce eh, ce eh. To tun kafin a haife ka.
Na'am.
To sai me to? Ka san abin da ake faɗa, tun kafin a haife shi ake yi. To sai me? To ai dama an daɗe ana kafirci ai, ba yau aka fara ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma za a ƙare da yau ba.
Na'am.
Allah ce wa kazalika, yadda ka ji hakan nan, haka dai nuri Ibrahim, muka dinga nuna wa Ibrahim malakuta.
Na'am.
Mulku ne aka ƙara mata lil mubalagha.
Na'am.
Malakut, ababen mallaka na as-samawati cikin samai wal ardu da kasai.
Na'am.
Malakuta samawati Alaji, da ka ɗaga kanka ka kalli rana, sai ka san akwai ƙarfin mulki a wajen.
Na'am.
Fitila ɗaya ce take haska duniya, amma ga wannan ƙasa tamu shekara 30 da kaza har yanzu wutan NEPA ta gagare mu. Abin ban haushi, abin kaico, abin ban takaici. Wai yanzu maƙwabtan Nijar, jihohin da ke da maƙwabtaka da Nijar, wai su ɗauki gawarwakinsu su aika macuwaren Nijar, wai a sa masa a macuware, a sa masa a cikin firij, kan gawar ta rage ta lalace, saboda Najeriya ba wutar lantarki. Oh, girma da ya faɗi. Giwar Afirka. Eh? Kai wai giwar Afirka ko dai kura Afirka? Ga tsoro gaban tsoro, kura ba giwa bace wannan, kura ce a ne. Haba mana, kai dai a yi sha'ani. Wai gawarwaki, wai a ɗauki gawa daga nan, duk jihohin da ke da makwataka da jamhuriyar Nijar, sai su ɗauki gawarwakinsu sai su aika da su can jamhuriyar Nijar, ya aji masu a asibitocin can, a sanya masu a firij ɗin can, saboda me? In an bar gawar a nan za ta rufe saboda babu wadatacciyar wutar lantarki. Allah ya sauwaka. To Allah rana ɗaya ce ya aje take haska duniya. Da ka kalli wata kai ka san akwai Allah gagarare.
Haka yake. Gaskiya ne wannan.
Da ka kalli taurari ka san akwai Allah subhanahu wataala. Kai da ka kalli rumfar sama ma kaɗai. Ga kuma ƙarfin mulki na ƙasa ya lalle. In ka kalli duwatsu, ka kalli ruwa, ka kalli sahara, ka kalli tsirrai da ke fitowa ban ƙasa, kai ka san akwai mulki. Mun ma Ibrahim haka ne wal yakuna minal muqinin. Zai kasance daga cikin masu kankancewar cewa tabbas akwai Allah subhanahu wataala wanda yake samu ne. Ibrahim na nan na nan. To kuma zamanin sa kuma masu bautar tauraro. Sai ya kira su ya ce ya kuma mutane ku zo, hala rabbi, ya ce wannan shine Ubangiji na. Kai ga wannan, masha Allah tabarakallah. Ana nan ana nan, falan ma a fala, lokacin da taurari ya bata ya zan babu qal, sai Ibrahim ya ce to lalle wannan kawai bai cancanci ya zama Ubangiji ba, ni ba zan taɓa bauta ma Bata ba. Duk ubangijin da zan nema wani lokaci ba shi, to bani ba shi. To ka ganin duk mai bautar tauraro ya gane me? Ya gane cewa shi ruwa yake. Da yana murnar Ibrahim na cikin sa, yanzu kuma ya gane cewa dama shigo shigo ba zurbi aka masa. Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, duk masu bata ne ba na yin tare da su. Falamma ra'a al-qamara, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga wata bazigan ya fito ga tsauka sun dai wata ya fito rawa haske. Kala sai ce hadha rabbi, wannan shine Ubangiji na. Duk masu bauta wata suka ce masha Allah, namu ne, namu ne, namu ne, namu ne. Falamma me afala, lokacin da ya faɗi ya zama babu ya bata. Qal sai ce la illam yahdini rabbi, ma da mu Ubangiji bai tabbatar da ni akan tafarkin tsira ba, la akuna da min alqawmi dallin, zan samu kaya daga cikin mutanen da suke batattu. Amma dai wannan watan ba shi ba ne Allah, bai yiwa a ce Allah ya bata, ba shi ba ne. Ka gani ma masu bautar mai masu bautar wata su ma ta bare da su. Ana nan ana nan sai masu bautar rana. Falamma ra'a shamsa, lokacin da ya ga rana bazighatan, kaji mace, kaga shi wata ya kace bazigan, falamma ra'a al-qamara bazigan da yake namiji ne, amma a shamsa fa mace ce. Lokacin da ya ganta bazigatan, ta fito bayyar Alaji, ta buɗe, ta haske ko ina. Kawai sai ce haza, menene dalilin da ya sai ce haza bai ce hazihi ba, tare da cewa a shamsu namiji ne ko mace? Mace. To idan za a yi ishara zuwa ga mace, haza ake cewa ko hazihi? Hazihi. To kuma sai ce haza, menene dalili? Saboda ya ɗauke maganar daga ashamsu ya kuma a ɗalibu, hada ɗalibun ladhi qala al'an, wannan da ya hudo ɗin nan yanzu ɗin nan, wannan da ya bullo yanzu, ya ce shine Ubangiji na, haza akbar, wannan ma ya fi su duka girma. Kai ka san rana ta fi wata kuma ta fi taurari. Falamma afalat, lokacin da ranar nan ta ɓata ɓat, ta faɗi ta yi gurubi. Ƙal Annabi Ibrahim ya ce ya ƙaun, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, ni fa abin da kuke haɗa Allah da shi wajen masu wata rana ma sun gane cewa rana ba abin bautawa ba ce, bai kuma cancanta a bautata ma rana ba. Ya ce na barranta da dukkanin abin da kuke haɗa Allah da shi wajen bauta. Inni wajjahtu wajhiya, ya ce lalle ni fa na fuskantar da fuskata, na miƙa yardata da aminci na zuwa gawa lillazi fatara samawati wal arda hanifa, zuwa ga wannan buwaye kuma gagararren sarkin nan wanda ya ƙagi sammai da ƙasai. Ni ɗin na bar dukkanin wani addinin da ba na Allah ba, shine hanif. Na karkata zuwa ga addini wanda yake mai sauƙi, wanda Allah kaɗai yake bauta don samun tsira. Kuma haka ƙa'idar take, haka tsarin yake. Wallahi summa tallahi, duk wanda ya bauta ma wani Allah ba Allah ba, yayi asara. Wanda duk ya mutu yana Kirista, wanda duk ya mutu yana ya Bayahude, wanda duk ya mutu yana wani addini daban ba musulunci ba, to wallahi summa tallahi ja ya faɗo ja ya ɗauka, ja ya faɗo ja ya ɗauka, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Allah ka raba da ja ya faɗo ja ya ɗauka. Ja ya faɗo ja ya ɗauka. Idan kana so ka cika da imani, idan kana so ka gama lafiya, bauta ma Allah a musulunci. Musulunci, musulunci, musulunci. Annabi Ibrahim ya ce wa ma ana minal mushrikin, ni fa ba ni daga cikin mushrikai. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim bai yi ɓangaranci ba, bai yi sashenci ba. A'a, shi addinin Allah tsantsagwaransa ya bi. Shi yasa duk duniya yanzu kowane addini da ya taso ka ce Ibrahim namu ne, Ibrahim namu ne, kuma duk ƙarya suke, Ibrahim na musulmi ne. Ibrahim na musulmi ne. Idan kana so Allah ya tashe ka cikin jama'a waɗanda Allah zai haɗa da Annabi Ibrahim a cikin aljanna, to ka yi musulunci. Ibrahim ya bauta wa Allah a musulunci.
Ya rayu a musulunci, ya mutu a cikin musulunci, kuma ya ƙare aikinsa. Wannan aikin da kuka ɗora mashi cewa yana ce yana renon 'ya'yanku, duk hayaniya ce, hayaniya ce. Wai ɗanka ƙarami ya mutu ka ce Allah sa shi cikin kafalatu Ibrahima. A'a, duk ya ƙare aikin hauta aka jefa shi, Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Duk a gama jefa shi wutan shi ke kuma ya je reni 'ya'yanku. Kuma wai in tambaye ka, wai 'ya'yan Hausawa kawai zai rena ko ku haɗa 'ya'yansu Ingozi? Eh, saboda Allah fa, inda aka ce yara, kaga yaron da Ingozi ta haifa, da yaron Jennifer, da yaron Christina, da yaron wacece wacece, da yaron dukkanin wani yaro da aka haifa ya mutu yana can cikin kafalatu Ibrahim kenan. Kuma idan dai da gaske ‘'ya'yanku da aka haifa suna jirajirai suka mutu suna jirajirai za su samu ceto ko za su cece ku, to tabbas ‘'ya'yansu Ingozi ma za su cece su. Allah dai sa an gane karatu. Misali ne fa kawai fa, karkace na faɗi haka, misali ne. Amma ana minal mushrikin, annabi ya ce ni ban daga cikin mushrikai, amma ba su ƙyale shi ba, sun jaya. Za mu ji jaye sai Allah ya kai mu gobe. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiyar mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ta azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sirrin zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arziki cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka.